الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. آمين يا الله. Allah mana muwafaka. Allah ya amsa mana. Allah ya ji malam. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض من عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. سلم. قال تعالى: ولو أنهم هو لو أنهم إذ ظلموا أنفسهم. Kafin haɗuwa cikin sha'ani daga sashi daga ma'anoni, akwai sashi daga saɓani na ƙwararru ko al-Imam Warsh da al-Imam Hafs, inda suka nakalto daga malamansu al-Imam Nafi al-Madini da Imam Asim al-Kufi. Faɗin walawannahum al-Imam Warsh, walau annahum al-Imam Hafs, walau annahum da silatul mim al-Imam Warsh, walau annahum da mim sakina al-Imam Hafs. Idh ظل ظل اللام فيه تغليظ، لام akwai taghlizi a ciki, a kawar Rasha baki zala zala, ba za ka ce zala ba, shine al-Imam Warshiki. Dama shi ga zalin yana cikin harufan da ake kimanta su, za, zi, zu, az, nan kuma sai ka ce idzala, an gane idzalamu anfusahum, sai ka yi maka ba za ka yi amai amai,
Na'am. Ƙara lafiya.
amma ka samu lada ko iqra'uhu bi luhunil arab wa aswatuha, to karanta shi da harshen Laraba da sautukan su, ka samu lada insha Allah.
Na'am. Na'am.
Wal akhdhu bil qur'ani hatmun lazim, man la yujawwizu al qur'anu athim. An gane riko da alqur'ani wajibi, wanda baya kaiwa ga tajwidi sai ya laifi fa. Allah ya iya mana. Zala, an gane izzalamu, amma al-Imam Hafs izzala, shi kuma la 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 kamar la ɗinka na Hausa.
Na'am.
Izzalamu anfusahum ja'uka ja'u alhamza ta jawo ko madadi kenan ku Hafsu ku warshu ja'uka kawai taba'i Hafsu.
Na'am.
Wastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahima, tawwabar rahima kaja jan alif ya wuce ɗaya, rahima madla iwat. Fala wa rabbika la yu'minuna al-Imam Warsh, la yu'minuna al-Imam Hafs, لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا an gane za ka yi mun li'irabin la yajidu ko haka me aka yi a nan, amma sai na zo wajen tukun insha Allah.
To.
Me na hau ne nake tambaya zai mun bayanin la yajidu, amma la ta dinga taɓa na hau da Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, ra za a yi mata tafkhimi, haraja harajan mimma qadaita, zaka ce qaraita, an gane, qadaita mimma qadaita wa yusallimu taslima. Nan ma kaka ce taslima. Kasa ita suratul nisa'i yawanci sai ka ga a fawasil ko khawatimu nata sai ga tana cika da madul iwat, an gane? Don ba ka kula ba sai kai ta wuciya kana jan wuce jan alif ɗaya. Allah ya datar da mu. Ubangiji ya ce wa ma arsalnaka illa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Na aka kwana ko? Ma'ana babu muna yin aika ko mu aiko ba daga sha'anin manzanni face sai dan abi su. Biyayya ake wa annabawan Allah. Idan kuma suka gabata suka wuce sai abu saƙon da suka ce abi. In kai haka ka ba annabawan Allah. Kawo yanzu ga littafin da yake basamawi a hannunka, wanda yake la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Idan ka ba abin da ke cikin sa kana kwaikwaita bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mutum ya kiyaye kada ya saka wasa ko sakaci ko tagafuli ko kuma azanci. Imani ake so kai tsaye, to wanda ya wannan sai ya dace. Allah ya sa mu dace. In kana ta jin kisoshi kowa da bajintar da yake yi zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai ma fa ga naka daban, ga naka zamanin. Wancan ya fita fagen daga bai dawo da ransa ba, wancan ya fita fagen daga idansa ɗaya ya fita, wancan ya fita fagen daga hannayensa da gaba ɗaya an fille su. Gashi can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an masa wasu aljanna yana tashi da su. Wannan an fito an ce ya za a yi, ya za a yi, ya kwanto dukiyarsa duka ya miƙa. Wannan an ce ya za a yi, ya kasa biya ba da kaso. Wannan an ce ya za a yi, ya sa laftu. Duk kana ji kana aka yi aka gama, kuma yanzu aka ce kai ya za a yi, ka ce Allah taimaka. Kuma duk za ka iya wannan, ko ɗaya za ka iya ɗauka daga ciki ka ƙi kowanne. Ta ce anya ka sa kanka tambaya ko ba haka ba. Eh, Allah taimaka kalma ce mai kyau, amma ina ma ka tashi kai hoɓɓasa ko ba haka ba. Ina matasan nan masu ƙwanji, ina masu zuwa su goggoge masallaci ko ba haka ba. Kai masallaci kai fenti za ka iya gogewa, wani kuma ya taƙa kashi shi fentin zai yi ko ba haka ba. Wani kuma ya taƙa kashi ginin zai yi, ina fata an gane. Wani ya taƙa ka kafet ɗin zai sa, kai kuma tsintsiya za ka tsaftace kafet ɗin. Duk haka ake, an gane. Ba gefe za ka koma ka bar masallaci da ya yi dukun dukun ba, a'a. Ko gefen ne ka zo ka tada can da ledodi da waye har tsintsiya ka duka. Da 'yan matan da na da na sama na haka suke sammako da yamma, duk sai su tsaftace nan tsatsaf. Ni yanzu ban sani ba ko hadda ce ta yi musu yawa aka ba sa zuwa oho. Allah ya kyauta. To aljanna dai ta kowa ce yan uwa, kuma kowa ya kiti kiti Allah sai masa zai. Yawwa, dan kakka zauna a baka a baya, kakkai wayo, in kai wayo sai ai ma wayo. Afa ka wuce, an gane ko? Ma'ana hambuɗa iya ikonka. Sahabbai suka ce masu kuɗi sun tafi da lada. Suka kawo kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce suna sallah, suna kaza, suna kaza, kuma sai su yi ta ba da kuɗi. Mu ko ba mu da kuɗi. Sai ce a ku je a kosa ayi kaza, ku dinga ku ɗauki abu akan hanya. Ku taimaka mutum akan kayansa. Ku yi kaza, su ma masu kuɗi da suka yi sai suka kakkama wannan su ne suka sake da suka ce ai wannan abubuwan da aka faɗa da sun kama suna yi. Za ka ci to wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda haka wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq. Ba a ce dai dan a wani abu ga sha annabi illa li yuta'a, an gane, da'a a ban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da abubuwan awamir da ake ji to a kamanta, kada mutum an zo kansa kuma ya yi azanci. Allah ya sa ana fahimta ta. Na'am. Walau annahum iz zalamu, to ga ta aya nan kuma a bakwaɗaitarwa, a daɗaɗawa. Ita aya kaman usulun nata yana jan hankalin waɗanda suke ba su biyayya ba, ko kuma ba su biyayya ba amma kuma sun yi yanzu sun zo suna da dama, musamman an ji hankalin munafukai. To amma kuma aya sai ta fashe kuma wani abu da yake abubuwa za su iya fita a ciki da yawa. Sai ta fashe kuma bonanza ta rahaman manzon Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Walau annahum, da dai cewa su iz zalamu anfusahum, yayin da suka kai ga yin ba daidai ba ga kawukansu, ma'ana suka zalunci kawukansu, ka sa su ba su ba.
Kuma suka ji abubuwa sun musu ca, abubuwa ba daɗi, sai suka kuma sauka suka tuba. To da za su zo wajenka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ce abin da suke ba su kyauta ba, sun yi nadama kenan ko annadamu alama fata in ji malam ko wani ya ce Allah ya uda ila zambi ma baqi alai min umri wa an yatruka al ma'siya. Suka ce ba su kyauta ba. Ya zalama anfusahum, suka zalunci kawukansu, domin dukkan ɗan adam ai ina zalunta kansa ko. To yayin da suke wani amma sai zama ja'uka, sun zo kafa da kafa, sun zo maka ya rasulullah. Wastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu, ma'ana Allah ya ji kansu ya yafe musu abin da suke kenan. Qul ya ibadal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Saboda haka wastaghfara lahum ar-rasul, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara a wajen Allah. Ga sun zo kuma annabi ya ce Allah gafarta musu. Wani lokaci ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. In za ka ci cewa a gafarta musu 70 munafiqan nan Allah ba zai gafarta musu ba. To amma dai ga wani abu, yayin da suka yi ba daidai ba suka zo gaban ka suka faɗi, ai zuciya ta gama sunkuyawa ko? To amma ba kowa ne zai wannan ɗin ba. Wani yana ce yana ta azanci na ta nasa kumbiya kumbiya, to sai a bashi da wannan kuma ya ja hagu ta Allah ya kiyaye. Saboda haka wastaghfir lahum lawajadullah, wallahi da sun samu Ubangiji tawwaban, sarki mai yawan karɓar tuba, rahima, sarki mai yawan jin kai. To na aka jage za aka kwaɗaitar da su, an gane? To shikenan an ce sai aka yi wata ƙaziya kuma mujaba mai ban al'ajabi, wanda in ka ɗauko ma'anar ayan zan za ka sake fassara ta sai ka sake cewa walau annahum, da dai cewa su bayi, ka kawo da wancan bayanin na munafikai, an gane ko? In zalamu anfusahum, yayin da yake sun yi ba daidai ba a kawo kansu, dukkanin muna ai muna tuntuɓe ko? Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, dukkanin ku masu tuntuɓe ne, waɗanda suke fiyayyu a cikin ku wanda suke tuba zuwa ga Allah. To babban tuba ka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce kana neman Allah ya gafarta maka. To sai zama ce an zalunci kawo ka, izala ja'uka, sai suka je maka ya Rasulullah. Misali a ce sai ga mu a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mun haɗa a gaban Annabi, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Nabi, kai ta yi dai. Fastaghfirullah, sai muka ce ya Ubangiji, kai ka faɗa ka ce da za mu yi nadama akan abin da muka aikata, mu zo wajen annabinka, annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ce Allah ka gafarta mana. Kuma in muka yi sallama ka faɗa, shi ma ya faɗa cewa ana jiyar da shi, ma'ana yana jin duk wanda ya zo. To ga mu mun zo, ma'ana ya Ubangiji muka ne mun nemi gafararka, wastaghfara lahum rasul, ko mun san annabi bil mu'minina ra'ufur rahim, wato me zai nema mana gafara wajenka ya Allah. To mun in dai har mun kai ga zuwa kuma har mun nemi Allah ya mana gafara, to la wajadullah tawwabar rahima, wallahi da bayi za su samu Ubangiji mai yawan jin kai kuma mai gafara ga bayinsa. Allah gafarta mana. To shine fa ake ta kuma gayya, ake ta wato me za a ce ne, ganganku zuwa Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu hadisai suka ce a kullum mala'ika 70,000 yana sauka a wajen. Da ka zo kai sallama ka gaida annabi sai a ce Allah ya ji kanka, an gafarta maka. Ina fata an gane. Ashe aje Madina ko kuwa a guje ko ba haka ba. Wani ya ce an sa mata kuɗi da yawa, wani ya ce a'a Allah ya sauƙaƙa mana ita. To an gama da ita kenan ko ba haka ba. Ka san da kuɗi za a yi lissafi da ba za a je maka yanzu ba. A to a kuɗin da mutum ɗaya zai tafi yanzu ya biya, a da a unguwa guda babu wannan kuɗin, ko ba haka ba ne? Babu. Sai ka haɗa manya-manyan masu kuɗi, mutum ɗaya ba shi da wannan kuɗin. To kaga wani zamani Allah ya kashi na arziki, mutum ɗaya ma zai tafi ba shi kaɗai tafi, sai ya gayya kuma. Kuma ka ga ya je ya da lafiya lau, arzikinsa ma sai gaba. Kaga kowa cewa ce ta Allah kenan, ko ba haka? Wani na nan sai ya gayya ma tululu shi shi kaɗai ce kuma a tafi a je a gaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yi fatan Allah huwa ce mana arzikin zuwa ɗin. In ya lamunce shi kenan. Ta kalmar Alhaji Habu, wannan kalma ce daɗi, Allah ya lamunce, to Allah ya lamunce mana. Kaga lamunin nan, in Allah ya lamunce maka to an gama. Yanzu nan sai a ce tafi, sai ka tafi. Kana da sai a ce koma, lamuni kenan.
Allah ka amince, shine alama amnan bima na khaf. Da abin da za mu shakka sa Allah kawo mana da shi idan mun samu aminci. To shikenan sai aka ci to da bayi za su zo da wajen Allah tawwaba rahima. Wannan ma'ana ta biyu kenan, an gane? Sai abin da ya auku ma'ana ta uku ta fuskar waƙi'i. Shi kuma aka ce wani balaraban ƙauye sai zo sai ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabi Allah, assalatu wassalamu alayka ya sabutar. Sai ce mun ji Ubangiji mahaliccinka ya faɗa ya ce da za mutane za su an fito muku da Hausa fili, da mutane za su yi tafka tafkan su, su yi tafkakkiyar su, su yi ba daidai ba, amma su ji ba su kyauta ba, ba su kyauta ba, su taho wajenka su ce Allah ya gafarta musu. To da sun samu ku Allah ya gafarta musu. To gaskiya mu dai ba mu kyauta ba, ko mu masu laifi ne, kuma gashi mun zo wajenka, ko muna neman Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana ya Rasulullah sallallahu ka nema mana gafara, Allah ya gafarta mana. Yayi bambaɗincin sai tafiyarsa, mutumin ƙauye a Arabi. Wanda ya kaƙi sannan wani malami ne babba cikin manyan-manyan malaman musulunci, ana ce shi Malam Utubi. Shikenan shi kuma Malam Utubi na Madina ina bacci a masallacin manzon Allah, sai ga manzon Allah. Ka san maganar annabi gaskiya ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da shi, Utubi, tashi ka bi mutumin nan da ya zo yanzu. Yace idan an zo an nemi gafara Allah zai gafarta ka, ka shaida masa Allah ya gafarta masa. Ina fata an gani. Ai ta zuwa ko ba a je ba. Yasa ita in ka san mecece Maka ko Madina, to wanda Allah ya huwace masa hanyar yi masa addu'a Allah ya kai shi ita zuwa ita zuwa, wanda bai je ba Allah ya sa ya je. Ina fata an gane. Amma za ka tsaye da shi ka ce ko ya kamata ko ya huta, to jin ka yake zancen ya fita ta nan sai ya fita ta can, amma ba zai ji ba zai ɗauka ba. In kana son ka ga karantar alhaki na malamai komai sanin su, to kawo masa Madina ka ce ko za a ɗan dakata ne, sai ce a'a kawo ta nan ne kawo. Yau nan ma ba mun yi ba, aka kawo mana wannan tuntun na kuba annabi ko har karatun manya da an yi. Sai an na ɗaga abin da ce to fa ba wanda ya zai matso nan, sai babba ya ce kai duk ku matsa, ku matsa, ko ba wanda ya to shi kuma sai maza ya kame abin. To zauki shauki ne, in an faɗa annabi ba wata magana ya kuwa mutum da ya zuge ya tafi. Saboda haka wannan babu sai dai kai ta fatan kawai la in gaba anna innahu ghayru ga'ibin wa maskanu bainal khasha wat tara'ib, ina na tsakanin hanjajen mu sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce kaji a nan yake. A taɓa gaya muku wani aya aka kewa muka shiga rauda aka fito, ki shiga rauda sai tsalle yake kaman zautacce, sai ce ni malam na ce, sai ce ya ce annan Muhammad da ake ta faɗa mana a gidan ce sallallahu, sai ce shine a nan, sai ce na ce shine, ce ya sake cewa malam na ce annan Muhammad wanda ake ta faɗa shine a nan, na ce shine. Kaga ya zama kamar ya zautu. To haka da babba da malami da jahili da wa duka in ya zo sansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo wannan waje yan uwa, abin da ake so kuma lazimtar ladabi, ba a daga sauti. La tarfu aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Ina fata an gane. Kana shiga sai dai ka ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabi Allah, assalatu wassalamu alayka ya safwat Allah, assalatu wassalamu alayka ya khayra khalqillah. Tun daga inda ka taho to an sanar da manzon Allah zuwanka. Kai daga nan gida an kai wa annabi salati, Allah ya wakilta mala'ika an sanar da annabi salatinka. Kai yana faɗa cewa wanda ya fi ku yawan salati shi ya fi ku yawan saduwa fa da ni ba. Kamar ka yawaita tasbihi ne, to za ka yi zai wata shiga fada Allah. Ina fata an gane. Dama abubuwa guda biyu, kana son ka yawaita shiga fada Allah yawaita tasbihi, in kana son ka shiga fada annabi sallallahu alaihi wasallam yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine suka ce in kai ta salati kai ta salati sai kuma ka dinga ganin sa a bacci alaihi salatu wassalam. In kai ta salati kai ta salati kamar yadda Shehu Dan Fodiyo ta salati har harshen sa ya kanta, to sai kuma ka ga annabi a fili. Wannan ne kuma an yada wasu wasu sun ci. Wasu suka ce yaushe za a gan shi a fili, to za a iya ganin sa ko ba za a gan shi ba? Wai ja'izi ne a gan shi? In a wajen awamu ne sai su ce ba a gan shi ba, in ko wajen hawa sai su ce a guje ko za a gan shi ko ba haka. Shehu Dan Fodiyo ya ce mun gan shi a Ɗagel. Ina fata an gane. Mun je har Ɗagel. Na je inda Shehu ya halwa. Idan yi halwa, ka san idan tsarkaka ta kai tsarkaka, tsarkin ya kai tsarki, to sai karamata su dinga tashi.
Kamar yadda na Maryamu ce ta abubuwa, sai shi kan sai na Zakariya, shi ba ita ba annabi ba, sai ce anna laki haza, qala huwa min indillah. Ga inda Shehu in ya sa sandarsa sai ta lime a dutse, ga inda Shehu in yi alwala da jallansa sai ya ike abin alwalar dutsen ya lotsa, ga inda Shehu yake taka kafa dutsen ya lotsa. Amma abin mamaki, har yanzu da Shehu ya hado da wajen shekara 300 da wani abu, har yanzu duwatsu ne wajen a kewaye ke ba a gina ba. Masallacin da ya asasa ya kewaya shi ya tsaya kamar azifin nasu ya tuka bil hajji, ya zisu nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya tina min kulli fajjin amik. Ku jama'a Hausa, ku zo, ku zo mu jaddada addinin musulunci. Har mun sallah a wajen, har yanzu bai sha da wajen yana nan yadda yake haka yake. Amma kai daga shiga ɗagel ɗin ka san nan ɗin ɗagel ɗagel ɗin ce. Idan an tsaya an tace safa'i da uzula, ma'ana kaɗaita Allah, domin wahidul wahid, idan ka nufe shi ka same shi. Wai za safa laka fi zamanika wahidun fa huwa al-muradu fa aina zaka al-wahid. To a nan zaka gane cewa eh, Allah ya taimaki Dan Fodiyo. To amma fa babban abin da Dan Fodiyo ya sadu da shi, tutarsa ta falfala, yawaita salati ga manzon Allah. An ce da ya ɗau buhun hatsi, in ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, sai ya ajiye. Tun yana ɗaukar ɗaya yana ajiyewa, yana ɗaukar ɗaya, sai da ya zama buhun ba ko ɗaya. Sai da ya zama harshen Dan Fodiyo yana kanta saboda salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ya tambaye shi, ya zan sanya salatin, ya zan yi sallah? In ya ce kaza sai ce da ka daɗa, in ya ce kaza sai ce da ka daɗa. Ya ce in sanya lokaci na dukan duka yi maka salati, ya ce to da ya isa maka kuwa. To ai da abin da kai baka biya ba dan uwa. Annabi rahma alaihi salatu wassalam. Allah ya sada mu da manzon Allah. Ga rauda nan ka je aljanna ce nan, an gane. In kana jin aljanna, to nan duk duniya nan ne annabi ce aljanna ce nan. Ina fata an gane. Allah ya mana muwafaka. Muna zaune a muwajaha inda annabi sallallahu alaihi yake. Akwai daga ɗalibai nan su Abdulhadi ce, sai suka gaya Laraba, suka ce ga malamin mu. Sai wani yago haka ya kalla, ya zuban ido, ya sake zuban ido. Ya zo ya ce in an idar da sallah za ka koma sahun gaba na masallacin Annabi Muhammad fa. Sai na ce wannan ɗaukaka ce daga Allah, na gode. Can sai sake zuwa, sai na ga ya tafi sar sar sar, sai ya tafi cikin rauda. Me ya ce wa Laraba, me ya ce musu oho. Can sai kuma ji an zo an ce ni bismillah za ka yi sallah a raudar manzon Allah. Ni kaɗai a wannan na faɗa wa ma bi ni mata rabbika. Sai na taso saka saka kowa na kallo na da sojoji da wa duk sai gaisa ake ni, sai na je ne sallah. Sai da na ga goshi na a ƙasa ne sallah, na ce to Allah wannan kuma fadala ce daga wajenka. Eh, addu'a ɗalibai ce, Allah mun gode. Na goga goshi na, laqad faza man labba wa dafa wa zara wa man raga fi zaka turabi izara. Hakkunci ma sai da dinga goga shi akan rawdar tukun dan goge wa. Kuma ya sake kallo na, ya sake kallo na, sai ya ce wani abu fa nake gani a jikinka, addu'a za ka yi mu. Sai na ce kai dai kaga fuska kawai, wannan me ka gani? Kaga fuska, kaga mutum dai kawai gashi nan ɗan Afirka ko ba haka. Da gobe sai suka sake zuwa, da aka sake cewa gashi, sai aka ce taso bismillah. In na ce da abokan tafiya to fa zan ɓuya, zan guje, suka ce a'a, falala ce daga Allah kuma. Sai na je ina shiga sai na samu wasu kuma manyan mutane suna kallon, suka ce a'a namu ne, babba ne, namu ne. Ya ce au, ya ce ku dai kun ga fuska kawai, ina na zancen babba. Nan ma aka sake sa ne sallah, ina gama sai aka haɗa da jikin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce a yi hoto. Sai aka hoto, sai aka sake shi a duniya. Sai wani bugu ya ce wai aka kasan wani babba ne a ƙasar nan, sai ce wallahi soyayya dan Allah. Da gobe ta sai aka sake zuwa, sai aka sake cewa bismillah. Sai da aka kwana uku a nemi haka. Amma bi ni mata rabbi ka fa hadis laqad faza man labba wa dafa wa zara. Saboda haka yan uwa mu kama alqur'ani. Ina faɗa wannan dan mutum da tsaya idan da tsaya akan gaskiya. Ai na faɗa lokacin da ce wasu abubuwan ba za su faɗa a baki ba. Eh, wasu abubuwan ba su faɗa a baki ba, hankalinka ba zai ɗauka ba. Amma dai mun gani ko mun gode. Saboda haka Allah ya mana muwafaka. Wanda da suke da dalilan tafiya, Allah ya daɗa a cikin arzikansu. Allah ya yalwata a cikin arzikansu. Allah kai ya gaji su, Allah ya ta daɗa musu. Duk wanda bai je ba Allah ya kai shi. Wanda ya je Allah ya maimaita masa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka. Saboda haka idan an je wajen Annabi Muhammad, to nan ne za ka yi kuka. An gane, ka shaida Allah bukatu. Nan za ka ga abin mamaki. An gane? A nan ake ba da, ya suna abin da ake baka a kamfani ko allocation. Ina fata an gane.
Yanzu ka zo wajen babba, ka je Abuja, ya ɗauko wani katinsa compliment na sai isa ne, ya ce je ka kamfani kaza a baka kaya kaza. Suna gani sai ga hatsi ma ake a ce kai na ka samu wannan, waye baka wannan, ko ba haka ake ba? To in ka tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nan za a baka allocation ɗaukan ka, sai ka zo Makka sai ka ɗauka kuwa. Ina fata an gane. Maka nan ka zaka zo, ka je can ba an yarda da kai ba, to zo kai ta sallah, in kai sallah ma har al'arshi ta wuce. Ina fata an gane. In mutum kuma zai wuta ya ganganci sai ya ce har ya je ta sallah shi ko ba za shi Madina ba, sai an gama sai a ce a yau wani da kullu unasin bi imamu, ta ce kai da wa ka zo? Sai ta malami na ce dawa kai awa da wa ka zo, ko ba haka ba? Sai ka tafi kama lalibe kuma. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka yan uwa, sha'anin fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fada ta Ahmadiyya, to wannan sha'ani nata kuma sai Allah. A kullum ka ga ɗan adam da baka taɓa gani ba duk duniya, shi yasa waɗanda ba musulmi ba suke mana hasada. A yau duniyar musulunci ba inda za ka je ka tadda duk jinsin duniya ya je wajen yana gaida mutum, yana gaida bawan Allah Abdul Salihu sai nan wajen. Kai sai ka zaci ka fi so, shi ma sai zaci ya fi ka so. Ina fata an gane. Kai baka fata shi ta fata, amma sai a kasa gane waye mai san. Idan yana tinkawo yana karatun Qur'ani sai ji kai ma ka fi shi iya ma, ko ba haka ba? Sai a gane wannan kimiyya ta annabi ake ta mamaye duk duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya rasulullah. Saboda haka idan an je a lazumci ladabi, to in shine mala utubi sai aka ce a shaida wannan bawan Allah, Allah ya gafarta masa. Saboda haka duk wanda ya je wannan waje yanke yana cikin gafara ta Allah, da fatan Allah ya gafarta mana.
Amin.
Kuma ana so idan mutum ya dace ya lazumci ladubba, domin za ka je ka ɗau darasussuka da yawa. An gane son juna, tausasawa juna, afautawa juna, yafiya, duk za ka koya a nan wajen. An gane ɗaukaka ga addinin musulunci, tsafta, duk za ka koya a nan wajen. Domin ba abin da ba a koyawa a nan Madina. Ka je ka tadda Madina, ka ji ta tsit, ga ta an cika amma san ba hayaniya. Haka Allah ya lazumci wajen, saboda sakinu hafiha, eh, masaukin ta, mazaunin ta yana cikin ta. Allah ya mana muwafaka. Shine ce fala ba haka nan ban ji Ubangiji wa rabbika, rantsuwa ga sha'anin Ubangijinka, la yu'minuna, babu suna yin imani na haƙiƙa, hatta yuhakkimuka, face sai sun gabatar da kai sun hukunta ka duk abin da za a yi. Tuqaddim ajalal khalqi min kulli alimi, duk abin da za a yi to ka samu zan Allah a gaba. Hatta yuhakkimuka, sai sun shugabantar da kai fi ma shajara bainahum, cikin abin da yake ya gudana tsakaninsu. Su munafiqan ko to su wanda suka to da duk abin da ya wakana tsakanin wani da wani, to sai a da sai a ce a ya abin yake ne, sai a ce abin da Allah ya ce kaza kaza, a ce abin sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ka ji bawa ya ce sallallahu alaihi wasallam. To da sai ya zamanto mutane da aka ga sun gazgata aya, sun gazgata hadisi, sai Yahuda suka shiga tsakani. Daga an kago abu sai a ce Annabi ya ce, sai a ce sallallahu alaihi wasallam, sai abu mutane sai su ɗauka su bi, sai a gano ashe ba maganganun Annabi ɗin ba ne. Wannan tun zamanin sai na Umar aka yi ta wannan abubuwa, ba dakala ya dinga kamo su, ina yi musu hukunci, suna cewa a yanzu sun yi wa musulunci abin da kuma kafin kowa ma ya gane sai an tafi an taɓa na tukun. To tunda ko ba zancen Annabi ba ne, ai kaga ba za ka dace da ladan da za a baka ba ko? Shi zancen sau ma yadda anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To daga nan fa sai ya zama yan zuƙi ta malli kuma sun yawa. To abubuwa sai suka yi zafi zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal, sai suka zage dantse suka dage, suka ci to duk wanda ya zo ce Annabi ya ce sai ya gaya mana wa ya gaya masa. Ba malam ne kai ba, wani malami ne ya gaya ma, sai ka faɗa. Shi wa ya gaya masa, sai a faɗa. Shi ma wa ya gaya masa, sai a faɗa. Idan a ciki aka samu wani mutum wanda ba a yarda da kamalarsa ba, ana ganin zai iya shaci faɗi ya faɗa, to ba za a ɗau zancen ba. Shi yasa idan sun to sai a tantance zancen. Shi ne za a ga a littattafan da ake biya na hadisi sai a ce mafi ingantattun hanyoyi to ga sana a bayyane. Kama a ce Shafi'i ya ji a wajen Imam Maliku. Shafi'i kowa ya san ya zo wajen Imam Maliku. Da Shafi'i ya zo ilimi wajen Imam Maliku zai tafi kuma ya je ya daɗa ilimi a gaba, ya ce to an baka Muwaɗɗa in ka dinga duba, sai ce ya Imam, ai tunda na zo wajen ka na zauna kwana 3 na haddace ta. Shafi'i. To sai aka ce Shafi'i ya ce Imam Maliku ya gaya masa, kai a nan za ka kokonto?
To kowa ya san kuma Imam Maliku da Imam Nafi malamin sa ne. Sai aka ce Maliku ya ce Nafi ne ya gaya masa, kaga ba kokonto. Kowa ya san kuma Imam Nafi din, Nafi biyu ne, akwai mai kira, akwai mai malamin Imam Maliku. Duk da shi mai kira ya amfani da Maliku min da suka faɗa, wancan ɗin ma an ce kowa ya amfani da kowa. To amma sai aka ce shi kuma Nafi ya ce Abdullahi bin Umar ya gaya masa, dama shi shugabansa ne, shi kuma bawansa ne, baransa ne. Abdullahi bin Umar ɗan Sayyidina Umar ne. Za ka saka kokonto a nan? Aka ga ba kokonto. Can sai shi kuma sai na Umar sai ce annabi ya faɗa masa. To haka ake taskance shi sa ko da an ɗauko zance sai ka ji sun ce hadisin sahihi ne, kaga wannan hanya ba kokonto. Ko kuma su ce hadisin hasani ne, ko ya zama hasani li zatihi ko hasani li ghairihi, ko a kankin kansa shi, ko a sai an bo su hanyar za su zama tabbatattu. Ko kuma ka ji wata magana an ce da kai a hadisin fa da'ifi ne. In an ce da'ifi din ba yana hana aiki da shi ba, amma hanyoyin da aka bi aka samu zantukan akwai duba ga malamai wanda sai an kai hanyoyin kuma tabbatar da ingancinsu. In kuka ji sun ce da kai maudu'i ne, to kaga aka yi. Ina fata an gane, kagarsa aka yi, bayi da wani dalili. To saboda haka da yawa ina abubuwan ake so a tantance su, kuma ina zaka san su sai ka tafi wajen malamai. Shi yasa kafa hujja da hadisi to ba na kowa da kowa ba ne, sai malamai wanda idan sun tace sai su miƙo, in sun miƙo kai kuma sai ka aiki da abin da suka faɗa. Shi yasa aka sallama ina a imma din Imamu Abu Hanifa, Imam Maliku, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda dukkaninsu sai ka kowanne ya bi iya fahimta da Allah ya bashi na aya na hadisi, kuma suka dinga ajiye abubuwa har mazhabobinsu suka kyautata suka fita. Kuma kowanne za ga akwai fahimtar da yake tafiya a kanta, kuma idan an yi yadda ce zuwa ga Allah. Domin gashi tunda suka tafi, tunda suka to haka yanzu sanadin bai yanke ba. Akwai wasu mazhabobin amma sanadin su ya yanke, sun ci gaba da kulluwa, amma ba kamar wa'annan ba tunda suka kafa har kawo yanzu gashi kuma Allah ya tabbatar da su. Allah ya mana muwafaqa. Bisa da abin da za su yi zama mas'alar ulama hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim. Sannan idan an ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da ma'aikin Allah ya ce, to kasa samu a cikin kawukan nan nasu harajan, wani abu na damuwa. A ce ai ke ya ake ne an yi sulhu, to a je an faɗa malam, to malam ya ce yake haƙuri domin annabi sallallahu alaihi wasallama an samu hadisi kuma ingantacce an ce kaza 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 kaza, sai ka gama faɗa kuma sai ta tuje. To ba a haka, ina fata an gane. In kai ya aka yi ne can ko a kasuwa ko a wani waje an wani abu, to ai ka hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza ko aya kaza, sai mutum an gama kuma sai ya tuje. A'a, ba haka ba, ina fata an gane. Za a ga mutum daga an faɗa su ce alaihi salatu wassalam, to haka ne, to kaza ne, to ai dama dai ban fahimta ba, amma kaza kaza ne, to na ɗauka na yadda, to imani kenan. Amma mutum ya nasa daban kuma wani abu daban, Allah ya kiyashe mu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu damuwa ba cikin kawukan na nasu ma qadaita, na daga abin da ka hukunta, ka zartar. Kamar da annabi in yi hukunci, wancan bishiyar ɗin da ya ce a'a, shi fa yana ga shi bai da wannan hukuncin ba, uzbillahi, a tafi wajen shugaban Yahudawa. To me zai maka shi shugaban Yahudawa? Sai dai ka bashi cin hanci kuma maka abin da zai maka. Shi ne aka tafi wajen sai na Umar, shi kuma ya ce haka aka yi, sai hukunci gaba ɗaya kawai. Dama iza ta ayyana najasatu gusula mahalla, wani ta sai aka ce mai gusula sau kullu, shi da maganin abin kawai. A wanke tufafin duka sai a kundume shi kawai, kaga shi kenan, gobe ma wani ba ya kuma ba. To ai wannan halara ba a kama to wasa, ai ma yanzu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mu su miƙa wuya tasliman, miƙawa na haƙiƙa na jawo, shine udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya dace da mu. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.